Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Da ya hito da wani waje ya zo ya ɗauki arzikinmu. Son muka yi a gaba arzikinmu ya zama na Nijar ne. Arzikin Nijar ya zama na Nijar, ba na wani ba. Don saboda tun 1960 duk incin ƙasar da aka cewa an samu incin ƙasa, wannan ba mu shine an kai. Amma yanzu son muka mu amso incin ƙasarmu da kanmu. Wannan incin ƙasar da za mu amsuwa da kanmu shine duk arzikin da adda kwai cikin ƙasar Nijar ya zam Nijar ke hiddo shi, Nijar ka unhwani da shi, ba wani ba. Kuma wannan ba mu iya yin shi sai waɗanga da annan da sun ka haddabe mu, sun tai sun bar mana ƙasarmu, su ne nasaru na Horanshi. Dan ba nasaru guda kaɗai da kwai ba, akwai nasaru da yawa, amma nasaru na Horanshi su ne suka addabe mu, su ne suka hana muna jin daɗi, su ne muka ce su ita su bar mu ƙasarmu. Ina tabbatar muku, radda aka ce sun hita da cikin ƙasarmu sun koma wajen su ko sun tai inda suka so, sun bar muna ƙasarmu, da bakin ran nan mun san da mun sami independence mu. Kuma insha Allah ta za su idan ba ƙasar su bace. Ƙasa tamu ce, kuma tamu ce, muka yi abin da muka ga dama da ita. Da mutane sun bar su sun yi abin da suka ga dama, yanzu babu wanda zai yi wani abu da ƙasarmu in ba mu ba. Kokowar da muka yi, kokowar da kuka yi, dan ku ne ke kokowa, mu mun ka ce su ta yi, amma ku ke kokowa. Ba ku bar wannan kokowa sai da aka ce babu mutanen Horanshi, sojin Horanshi ko guda cikin ƙasar ka. Radda za su taya muna komowa mu muku babban gaisuwa, babban godiya. Mu gaya muku kowa cikin Nijar ya ji daɗi, kuma yannan mu da mun ka ce muku ku kama muna mu hidda su da ƙasar ga, mu zaka mu gwada muku mun ji daɗi, kun yi abin da muka so. Allah ya kama muna mu duka. Muna fatan ku riƙe wagga mobilisation da kuka yi har da aka ce sun taya su, parce suna nan suna neman duk yadda za su yi su gama mu da mu da ku, ko su gama mu tsakanin mu. Da ku yarda da wannan. Da ku yarda da duka wannan abin, ku bari har da sun ka tai. In suka tai, abin da za mu yi mun yi shi tsakanin mu. Ina ƙara maida muku gaisuwa da shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya aiko mu mu gaida ku. Muna ƙara maimamita muku wannan gaisuwa, kuma ya aiko mu radda aka ce Horanse, mutanen Horan sun taya su, ran nan ya aiko mu mu ƙare muku gaisuwa, kuma duka mambarcin conseil suna zawa su yi muku gaisuwa bisan ƙoƙarin da
To wannan kenan. Mai sauraro, saƙon Janar Abdulrahmani Tchiani kenan zuwa ga 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar, kamar yadda saƙon ya fita a yanzu haka kuka saurara ta bakin ɗaya daga cikin jami'in rundunar sojojin Jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda kuka ji. To wannan saƙo dai yana fita ne a yau ɗin nan 11 ga watan Satumba 2023, wanda Janar Abdulrahmani Tchiani yake turo saƙon gaisuwarsa ga ilahirin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar, tare da tura wani zazzafan saƙo da kuma martani kamar yadda kuka ji daga bakinsa. Wanda a yanzu haka saƙon ya ƙunshi cewar babu wani da zai zo ya ɗauki arzikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ba tare da sun taka masa birki ba. Haka zalika dukkan wani ɗan Jamhuriyar Nijar ya sa a ransa cewar arzikinmu arzikinmu ne, babu wani wanda ya isa ya zo ya ƙara taɓa mana arzikinmu, kamar yadda dai saƙon ya fita. Ƙasa tamu ce, dole mu yi abin da muka ga dama, kamar yadda Turawa suka samu dama suka yi abin da suka ga dama a baya, to a yanzu haka namu ne.
Lokacin dole mu yi yadda muka ga dama, kuma za mu jajirce wajen korar dukkan wani sojan Faransa da kuma 'yan ƙasar Faransa, kamar yadda dai kuka ji daga bakin wannan jami'i kuma ɗaya daga cikin tawagar rundunar sojojin Janar Tchiani, wanda suka yi iya wuya da kuma maƙarfiya wajen ganin Janar Tchiani ya tabbata akan karagar mulki. Muna fatan za mu karɓo 'yancin kanmu da kanmu kamar yadda dai ya ayyana. Haka zalika lokaci ya ƙure da za mu ci gaba da tsayawa Turawa na mana yanda suka ga dama. To wannan dai saƙo ne na musamman kamar yadda mai sauraro kuka fahimta. Nazari akan wannan saƙon bai huce mu ce Janar Abdulrahmani Tchiani dai yana nan tsayin daka kuma ya ƙara tanadi wajen ganin cewar ya ciyar da Jamhuriyar Nijar gaba. Haka zalika babu gudu babu ja da baya. Batun ya haƙura ya ajiye mulki ga farar hula, wannan bata taso ba, kamar yadda cikin confidence da kuma rashin tsoro Janar Tchiani yake ta buga al'amuransa a Jamhuriyar Nijar ɗin. To iya ɗan takaitaccen saƙon nan dai da ya turo, za ku gane cewar Janar Abdulrahmani Tchiani babu gudu babu ja da baya, yana nan riƙe da madafun iko a Jamhuriyar Nijar. Haka zalika yana ƙara wa 'yan ƙasa ƙaimi akan su tashi tsaye wajen taya shi yaƙin ba tare da sun ji tsoro ko kuma wani wargi ba da wani ɗan ƙasa zai kawo musu da ta fuskar goyon bayan Turawa ko kuma ƙasar Faransan baki ɗaya. Haka zalika Janar Abdulrahmani Tchiani dai yana ƙara tabbatarwa da kuma yunƙuri tare da nuna kishin Jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda dai a yanzu haka rahotanni suke fita daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin tun ma kafin wannan saƙo na Janar Abdulrahmani Tchiani, wanda za ku ga alƙalman mafi akasarin 'yan Jamhuriyar Nijar ɗin suna goyon bayan Janar Abdulrahmani Tchiani tare da ƙin jinin shugaba Muhammad Bazoum. Haka zalika yabo da jinjina da kuma fatan alkhairi shi dai Janar Abdulrahmani Tchianin yake ta samu tun bayan juyin mulkin da aka yi a yanzu haka. Mafi akasari kowa na goyon bayansa kamar yadda dai ya ɗauki aniyar tafikar da ƙasar zuwa ga ci gaba mai ɗorewa ta hanyar tattalin arziki da kuma kawo zaman lafiya da tsaro da hanyar ilimi da kuma bunƙasa tattalin arziki kamar yadda dai ya ɗau aniya. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya dafa mai wajen ganin cewar wannan al'amari da ya ɗauko gadan-gadan tare da yaƙini, ko shakka babu za mu masa fata da kuma addu'a Allah ya sa hakan ya zamo alkhairi a tattare da 'yan Jamhuriyar Nijar ɗin da ma Janar Tchianin baki ɗaya. Allah ya bashi ikon yin adalci da kuma tafikar da ƙasar zuwa ga abin da aka fi so a nan gaba ba tare da tsitsitsi ba da kuma kame-kame da kuma yin da na sani. Allah ya shiga lamarin ya kuma kawo mafita a cikin wannan tarka-tarka da ake ta yi tsakanin Faransa da kuma ƙungiyar ECOWAS. To mai sauraro daga Jamhuriyar Nijar ɗin dai, kamar yadda wannan saƙo ya fita, kai ma za mu so mu ji saƙonka ta fuskar ilimi da kuma fahimta akan halin da ake ciki a Jamhuriyar Nijar ɗin ta wannan lambar WhatsApp ɗin kamar yadda dai kuke gani. To daga ƙarshe dai za mu so mu ji comment ɗinka kuma ko kuma mu ji tsokacinka akan halin da ake ciki. Haka zalika za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Bisalam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ka. Mune maka maraba lale marhabin da kasancewarka a cikin tashar Hausar mu TV. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.